أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا ومولانا، إلهنا وإله آبائنا، إلهنا وإله كل شيء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu iko, ya ba mu dama a wannan daidai lokaci mai albarka, wanda wato muke bayani a taƙaice dangane da abin da ya shafi wato wannan wata mai albarka, watan wato Zulhajj. Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan wata wata ne mai ɗimbin daraja da albarka da yake cikin wato wannan kwanuka guda 10. Wannan kwanaki guda 10 wanda Allah maɗaukakin sarki yake rantsuwa da shi, har malamai sun samu ikhtilaf wurin ganin cewa wancan sura da Allah maɗaukakin sarki yake cewa cikin Alƙur'ani, wal fajr wa layalil ashar, cewa layalil ashar ɗin nan, wasu na ganin cewa ai layalil ashar shine wato ashar awwal, wato wannan kwana 10, wato ashar Zulhajj na kwana 10, farkon kwana 10 nan. Wasu suka ce a'a, ai wannan wato su ana ganin ai wato layalil ashar ɗin nan wanda Allah madaukakin sarki yake rantsuwa da shi cewa ai wato asharal awakhir min Ramadan ne, cewa wato goman karke na watan Ramadan. Ala ayi halin, tunda ikhtilafi ne aka samu na malamai, abin da ake so a gane, ana so a gane cewa lallai al'umma su yi ƙoƙari kar su bari a bar su baya. So da yawa mutane abubuwan aiki alkhairi na zuwa, amma ba sa yin ƙoƙari wato wurin sabiqu ila magfiratan, wato wurin rigenge wato zuwa gafaran Allah madaukakin sarki ta wurin wato irin waɗannan ayyukan alkhairi wanda ya faru tun daga farkon wato 1 ga watar har zuwa ƙarke na ranar Idi. ‘Yan uwa masu albarka, kar mu manta a wannan kwanaki guda 10 ana so mutane su zamo suna yawaita aikin alkhairi, mutane su zamo cewa masu sadar da zumunci, su zamo kuma masu lura da dukkan abin da ya zamo cewa wato aiki ne na ɗa'a ga Allah maɗaukakin sarki, saboda koyi da sahabban sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam wanda suka ɗosano daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Idan wayannan kwanaki guda 10 idan wannan kwanaki suka shigo, ba sa wasa, za ka same su suna yawaita azumi, za ka same su suna yawaita sadaka, za ka same su kuma na musamman wato suna yawaita aikin alkhairi mabambanta. Wala siyama za ka same su suna zikirin Allah maɗaukakin sarki lailan wa naharan, sabahan wa masa'an, ko da yaushe za ka same su kuma suna ƙiyamun laili, za ka same su kuma suna iya ƙoƙarin su wurin wato karanta Alƙur'ani, wurin samar da karatun Alƙur'ani a ko da yaushe a cikin waɗannan kwanaki. Dan uwa, kar ka bari waɗannan kwanaki guda 10 su zamo irin albarkan gafaran da ake samu a ciki kuma ya zamo ya wuce ɗinka. Ka yi ƙoƙari mana ka zamo mai dagewa kullum tun safe, ka zamo kana zikirin Allah maɗaukakin sarki, in dare kuma ka tashi ka miƙe ka ƙiyamun laili. Dan yana da asali mana, ai duk mutumin da ya sani cewa wannan zikiri da ake yi, zikirkuna da ake yi a cikin wato waɗannan kwana guda 10 ya samo asali. Idan ba mu manta ba cewa lallai haƙiƙa hadisi ya zo mana ingantacce wanda Bukhari da Muslim sun ruwaito wato wannan hadisi cewa kana Ibnu Umar wa Aba Huraira yakhrijani ila suq yukabbirani wan nasu yukabbiruna ba'da takbirihima wato fi ashar au kama qala Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, cewa da Aba Huraira da kuma wato Ibn Umar sun kasance wato idan wa'annan kwana 10 ya shigo, to ba sa tsayawa, za su zamo suna yin zikiri tun daga gida, suna zikiri tun daga gida. Abun bai tsaya a nan ba, kai sukan tashi musamman kacankaf su tashi su je kasuwa. In sun shiga kasuwa, yukabbiruna wannasu yukabbirani.
Su biyu kenan, wato Abu Hurairah da Ibn Umar, yukabbirani wan nasu yukabbiruna ba'da takbirihim. Wato sai ga mutane su ma suna yi, wato su suna wato biyawa, kuma al'umma na ansawa a bayansu. Wani jahratan a cikin kasuwa, wanda za ga suna ta yi ana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamdu, da mafi nau'i mabambanta a cikin zikirin Allah Maɗaukakin sarki. Ashe bai kamata mu tsaya nan ba, ya kamata ɗan uwa mu yi ƙoƙari ya zamo cewa in wannan lokaci ya yi, mutum ya zamo cewa ya riƙe wurin zikirin Allah Maɗaukakin sarki, ya zamo ko da yaushe yana maimaitawa, yana maimaitawa, yana maimaitawa, yana yin wato addu'o'i mabambanta wanda za a samu da wato ijaba a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Mutum ya zamo ga azumi, ga aikin alkhairi, ga karatun Alkur'ani, ga kuma wato zikiri wanda ya zamo babu ƙyaƙƙyautawa kowane hali. Ya zo mutum yana zikiri a cikin sukuni, a cikin wato da'a da girmama Allah Maɗaukakin sarki. Ya zamo karatun Alkur'ani a cikin bidikka, ya zamo a cikin wato wa'atu kulli zai haƙƙin haqqahu, ta wurin karatu mai kyau, ta wurin wato inganta wato al'amari ga baki ɗaya, dan dacewa da lada ga Allah Maɗaukakin sarki. Ɗan uwa masu albarka, kada mu yi sakaci da irin wannan lokaci da irin waɗannan kwanaki su zamo cewa sun shuɗe, mutum bai aikata irin wannan aikin alkhairi wannan tagomashi ba, saboda ba mu da tabbas. Kai ba ka da tabbas, ni ba da tabbas. Shin irin wannan ranaku da suka shigo za mu iya haɗuwa da su shekara mai zuwa, ko ba za mu iya haɗuwa da su ba? Wallahu a'lam, ba mu da yaƙini. Wato duk abin da mutum ya zama bai da yaƙini zai iya maimaita shi ko ba zai maimaita shi ba, akwai tashin hankali da a cikin wani al'amari. Me ya kamata in ya tsaya ya yi tunani a daidai wannan lokaci? Abin da ya kamata ya yi daidai wannan lokacin da ya zama yana cikin haɗari a cikin wannan, to sai ya tsaya a daidai lokacin, ya tsaya ya abin da ya fi dacewa, wato ya irin waɗannan abubuwa, saboda bai sani ba, bai sani ba ko zai ƙara dacewa da irin waɗannan kwanakan ko ba zai iya ƙara dacewa a tsawon na rayuwarsa a duniya. Na baya da ya wuce ya wuce, na yanzu kuma da zai zo cewa wanda yake nan, to kai amfani da su a yanzu, tun yanzu mana ka aikata aikin alkhairi a ciki. Da ni da kai dan uwa ga baki ɗaya ba mu da yaƙini za mu sake riskan irin waɗannan, saboda shi ita duniya haka take. So da yawa mutum zai zamo ka yana tunanin zai yana ganin sa lafiyar salau. A'a, wannan kowane irin hali da mutum yake, Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama zai ɗauki mutum, ko yana da lafiya ko bai da lafiya, zai koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ko ya shirya ko bai shirya ba. Ashe mai hankali a irin wannan to ya kamata ya tsaya. Tsayawan ko da zai yi shine to ya tsaya daidai wannan lokaci ya tunani dan aiki, wato ya zama aikata aiki alheri, ya amfani da daidai lokacin da yake kai irin wannan, saboda bai da tabbas. Da yawa zaka ga mutum wayanda aka suka dace da irin kwanaki irin wayannan kwana 10 a daidai wannan lokaci a bara, bana babu su. Kuma da zaka tambaye su a daidai wancan lokacin ka ce, shin yaya ake gani? Ya ce, to Allah shi kai mu baɗi, Allah shi kai mu baɗi. Ayya, ashe ba za su kai ba, ɗan uwa. To mu ashe haka ne, to gara mu yi amfani da lokacin da muke da shi kafin rashin lokaci ya same mu. Daidai lokacin da yake mu da mutum da yake da lokaci, to ya amfani ya ci gurin wannan lokacin kafin rashin lokaci ya same shi, ko kuma ya amfani da rayuwarsa wato kafin mutuwa ta same shi, wurin aikata alkhairi, wurin lura da irin wannan. Su haka sahabbai suke, duk abin da aka ce yau gashi, to rigen suke yi. Ba za su ce a'a, bari mu bari nan gaba. A'a, ko da mutum ya zamo cewa duk yadda ka kai, kwanukan na karewa ne, dan uwa, kwanukan na karewa ne. Ko da ka zamo an tara maka wato shekaru ne mai yawa mai yawa, za ka canja kwanakinka da ake maka baka shirya ba. Iza ishta alfan summa alfaini ba'daha, wala budda min yawmi tasru ila alqabri. Babu makawa, dole ne kawai da uwa. To idan muka tsaya muka yi tunanin irin wannan, to me ya dace mu ci gurin wannan, mu yi amfani da wannan lokaci? Sai mu yi amfani da wannan lokaci ta wurin aikata aiki alkhairi, ta wurin wato yin ƙoƙari wurin aikata aiki alkhairi, wurin yin ƙoƙari wurin zikirin Allah Maɗaukakin sarki, wanda dama can mutane su zamo mai yin ƙoƙari, ya zamo harshen kai ya zamo a cikin wannan lokaci ya zamo raɗaban min zikirin Ya zamo ɗanye sharaf da cikin zikirin Allah maɗaukakin sarki. Ya fi maka ka zauna dandali kai ta surutu, kai ta wasu abubuwa. A'a, yi ƙoƙari mana ka ambaci Allah maɗaukakin sarki, ka ambace shi, balantana ma a cikin daidai irin wannan lokaci, a cikin wannan wata mai albarka. A cikin wannan wata mai albarka. Wannan wata mai albarka, Allah madaukakin sarki ya albarkace shi da wasu ranaku. Daga ciki akwai wato a Arfa, wanda bai albarkaci wasu watanni da irin wannan rana ba ta Arfa. A shekara ita ne rana ɗaya tilo wanda an ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam wato yana azumi a irin wannan na ranar Arfa. Sai sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullah, su'ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an siyamu yawm al-arfa wa qala yukaffiru sanatan madiyatan wa baqiyatan. Yace ai ya Rasulullah, mun ga kana yin azumi na ranar Arfa, me yasa wato kake azumi ranar Arfa? Ce ai ina yin azumi na ranar Arfa ne saboda yana da amfani. Amfanin da yake ci da kaɗan daga ciki, yukaffiru sanatal madiyatan wa baqiyatan, yana kankare wato zunubin na shekaran da ta wuce da kuma baqiyatan, wato da kuma wato wannan shekara da ka shigo har zuwa wato samar da wato wani rana irin ta wato ta ranar Arfa a shekara. Duk zunubin da ya zamo cewa Allah madaukakin sarki ya zamo cewa ka ɗauki wani zunubi, to in ka gabatar da wannan azumi kwa ya ɗaya tilo, saboda kima da darajar Allah madaukakin sarki ya sanya wa wannan rana, to zaka a kankare maka zunubin da ya gaba ya wuce da kuma zunubin da zaka shiga nan gaba. Yayin wa masu albarka, so da yawa kar mu ɗauka, wasu zaka ji tunda an ce ai akan kankare ma mutum zunubin da ya gabata, kuma wanda zai zo nan gaba ana kankare masa, za a kankare masa. To ashe tunda haka ne, sai ya baka daman ka dinga aikata aiki alheri, saboda wato aikin sharri ya zama kai ta saban Allah madaukakin sarki, saboda an kankare maka na baya, kuma na yanzu a kankare maka. A'a, ya dan uwa, ai dan uwa, cewa kankara zunubi ba shine zai ba da damar maimaitawa ba. Ai ƙara sabo akan sabo, ko da ya zama akan wannan, shi ma wato saba ma Allah madaukakin sarki. A yan uwa masu albarka, abin da ya kamata mu zamo cewa lura da irin wannan kankare ma mutum irin wato zunubin da ya yi, wato wanda ya sani da wanda ba bai sani ba gabaki ɗaya, Allah madaukakin sarki ya kankare mutum zunubin na, ai ba ƙaramin abu ba ne. Balantana da shekarar da za ta zo azumi ƙwaya ɗaya, sai ka samu mutum in ka ce ai fa ana azumi, sai ce ai wa na kashe. Wannan kuskure ne, bai kamata mutum ya zama mai irin wannan ba. Ya kamata idan mutum ba zai yi ba, to ya faɗi magana mai daɗi mana. Ai babu laifi idan mutum ya faɗi magana mai daɗi, amma ko magana mara daɗi da irin magana, ai wannan kamar suka ne. A'a, bai kamata ba. A kwaɗaitar da kai aikin alkhairi, a nuna maka manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana yin irin wannan azumtan irin wannan ranaku, ka ce a kai ba ruwanka. Shi mutum abin da ya ɗauka, tun da Ramadana ta wuce shi kenan, ba zai sake yin azumi sai wata Ramadana ta zagayo. A wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Idan ba za ka iya yin irin waɗannan kwanaki wanda manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yakan yi, yakan azumci ranar wato Alhamis, ya azumci kuma ranar Litini. Idan ba za ka iya yin irin waɗannan abubuwa ba, to in irin waɗannan ranaku da suka zamo wanda suka zama muƙayyad, wanda aka zamo cewa masu in sun wuce kuma shikenan, wanda suka zama in sun wuce shikenan, to ka yi ƙoƙari ka lizumce su, ka bari a baka baya a cikin waɗannan. Ka bari aka baka baya, an tsere maka, saboda ba mu da tabbas akan wato dukkan abin da zai zamo cewa wato ya zamo cewa mutum bai da tabbas akan sa, haɗari ne babba. To wajibi ne ya kamata mu zo mu kiyaye, mu zamo kullum in aikin alkhairi ya zo, to mu zamo muna bakin ƙoƙari wurin yin ƙoƙarin, wato an gaya mana cewa ana so a yi kaza, to meye amfanin a gaya maka? Amfanin a gaya maka ɗin nan domin ka ji. Menene amfanin in ka ji? Amfaninsa shine ka aikata. Menene amfanin bayan ka aikata? Sai ka roƙi Allah maɗaukakin sarki ya zamo cewa ya zamo Allah ya zamo ya haɗa aikin da karɓa.
Domin dukkan abin da muke ya zamo cewa muna wanke, muna samu ikhlasi daga wato zuciyarmu ta zamo ta fari tat, ya zamo tana yi saboda Allah ne, ilallahi alallah, ya zamo daga Allah ne, wato koyi ba don ina yi a don a ce ana, wato don a ce a ina yin azumi ba, a ko kaza, ko kuma abu ya zamo taɗi, a ba ka azumin ne kai, me yasa ba ka ba duk ba irin wannan ba. A'a, ya zamo kai dai za ka yi saboda Allah ne, kuma ba laifi ba ne dan ka faɗakar, dan ka tunatar da al'umma, dan ka gaya musu, saboda aikin ya zamo cewa aikin ya zamo karɓaɓɓe. Saboda shi wannan aiki ya zamo cewa musamman ibada ce wadda ta zamo cewa kada mu yadda riya ta shiga cikin irin waɗannan abubuwa. Kar a yadda, domin riya tana shiga za ta ɓata aikin, musamman azumi. Idan ya zamo ibada ce wadda take da wato farkonta take da alaƙa da karkenta, akwai haɗari babba. Duk yayin da farkon ibada ta zamo tana da alaƙa da ƙarkenta, to sai an yi taka tsantsan. Saboda yayin da farko ka zo ka gina shi akan Allah, ka gina akan Allah farko kenan, to ƙarke sai ya zamo cewa kafin ka kammala wannan ibada, saboda farkon yana da alaƙa da ƙarke, sai ya zamo riya ta shiga, al'amari ya ɓaci, al'amari ya ɓaci. Ba kaman abin da ya zama farkon bai da alaƙa da ƙarke ba. Kaman me? Kaman karatun Alƙur'ani. Idan mutum ya zama yana karatun Alƙur'ani, ai an san cewa wato shi farkonsa ba yana da wato alaƙa da ƙarke ba ne. Misali, mutum ne zo yana karatun Alƙur'ani shi, ya zo yana karatun Alƙur'ani shi, ya fara saboda Allah, yana cikin yi saboda Allah, saboda Allah, yana bakin ƙoƙarinsa, sai zamo gab da zai gama sai wani ya gan shi yana karatu, sai ce, "A'a, wani ana ta karatu ta ƙoƙari ne." Sai ya ji an yaba shi, sai ya ƙara gyara zama. Yana ƙara gyara zama, sai ya ƙara gyara harshe. Dan menene? Saboda hito da sauti, a ce ya iya, ko a ce wani kaza, ko a ce su ne masu yin kaza. Sai dai riya ta shigo. To ya zamo cewa daidai lokacin da riyar ta shigo, to aikin ne ya ɓaci a daidai wannan lokaci, amma bayan wanda ya yi ladarsa ta samu cika, saboda farkon bai da alaƙa da ƙarki. Amma kamar azumi ba, idan ya zama cewa dama azumi ka faro shi daga farko, ka fara saboda Allah, kafin ƙarke sai da ta shigo, a wani ana azumi ne, ai mu ai duk shekara baya wuce mu, ai mu ne kaza, kuma ya zamo riya ne, a yayi zo aji, ai ga ai ba kaza da sauransu, ya zamo ce ta faɗi, sai riya ta zamo duk inda ya je ya ce an yi kaza, an yi kaza sauransu. To ya zamo gabaki ɗaya al'amarin tun da farko ya rushe, saboda farkon tana da alaƙa da ƙarki. Haka kamar sallah, farkonta tana da alaƙa da ƙarke. Dukkan ibada wata zama tana da alaƙa da ƙarke, to sai ta kaza ba za ka samu ko da rabi ne daga ciki ba. In wato idan ya zamo cewa an samu wato riya a cikin al'amarin, aiki yana ɓaci daga cikin irin wannan al'amari. Abin da ya fi dai dacewa ya zamo duk abin da za mu yi, ya zamo mun zama muna tsarkakewa, zamo saboda Allah, ya zama mu tsarkake zukatanmu, ya za mu yi ne saboda Allah, saboda Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya yi umarni, yana yi, to mu koyi dan dacewa da wannan sunna. Abu ne mai kyau kai ya zama kuma wani irin wani nau'i na wanda ba abun nan ba. Ina ganin za mu dakata a nan, da fatan kuma Allah maɗaukakin sarki ya karɓa muna. Sai karo na gaba kuma za mu sake dawowa kaɗan daga cikin bayanai a cikin irin wannan. Haka za mu yi kaɗan kaɗan har izuwa wato abin da ya shafi har na ranar Idi wanda za mu gabatar da shi a masallaci, shi ma ɗin duka za mu ci gaba da shi kamar yadda aka saba, in Allah maɗaukakin sarki ya ba mu iko. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, atubu ilayk. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما.